To Zainab Ibrahim ta shirya tsab da shirin hukumar sharhin jaridu.
To barka da aiki, Michael Kuduson. Dangane da wasan Super Eagles na Najeriya da Bafana Bafana na Afirka ta Kudu a yammacin jiya Laraba, jaridar Leadership ta ruwaito guda daga cikin kusoshin jam'iyyar APC a Najeriya, Cairo Okugboha, ya yanke jiki ya faɗi daidai lokacin da yake kallon wasan na Najeriya. Daga bisani likitoci suka tabbatar da mutuwarsa. Jaridar ta ruwaito Mr. Cairo tsohon wakilin karamar hukumar Ika da ke jihar Delta a majalisar wakilai, kuma tsohon shugaban hukumar farfado da yankin Niger Delta ne. Guda daga cikin iyalansa ya shaidawa manema labarai cewa marigayin ya faɗi ne daidai lokacin da alkalin wasa ya ƙwace ƙwallon da ɗan wasan Najeriya Osimhen ya zira a ragar Afirka ta Kudu. A wani labari na daban duk dai a Najeriya, da jaridar Daily Trust ta ruwaito 'yan bindigan da suka yi garkuwa da 'yan rakiyar amarya a karamar hukumar Sabuwa ta jihar Katsina ranar Alhamis da ta gabata sun fitar da wani hoton bidiyo ɗauke da mutanen da suka sace, inda suka gabatar da buƙatar su ta karɓar kuɗin fansa na naira miliyan 100. 'Yan bindigan sun yi barazanar aurar da amaryar da ɗaya daga cikinsu haɗe da bakinta su 62 muddin ba a biya kuɗin fansar da suka buƙata ba. To Michael, idan muka leƙa Jamhuriyar Kamaru, da jaridar Mimi Info ta ruwaito ma'aikatar ƙarfafa mata da iyalai a ƙasar ta bayyana cewa yankin arewa mai nisa a Kamaru na kan gaba da adadi mafi yawa na yara mata da ake wakaciya. Mimi Info ta ruwaito a yankin gabashin ƙasar kashi 1.6 na mata ne ake wakaciya, sannan arewaci da kashi 2.2, sai kuma kudu maso yammaci da kashi 2.4. A yankin arewa mai nisa kuma kashi 5.4 ne ake da shi. To Michael, da haka kuma za mu leƙa Pakistan, inda akasari jaridun ƙasar suka yi tsokaci game da babban zaɓen ƙasar da ke gudana yau Alhamis. Jaridar Tribune ta ce duk da jinkirin da aka samu wajen gudanar da zaɓen, tun da safiyar Alhamis ɗin nan ne al'ummar ƙasar suka soma kada kuri'a domin zaɓen sabbin shugabannin da za su ja ragamar mulki. To dangane da labarin zaɓe, ita ma jaridar Aza News da ake wallafawa a Azerbaijan ta rawaito batun kammala zaɓen ƙasar cikin kwanciyar hankali, inda shugaba Ilham Haidar Oglu Aliyev ya sake yin nasarar lashe kujerar shugaban ƙasa da kashi 92 na kuri'un da aka kaɗa, wanda ya bashi damar jan ragamar mulkin ƙasar na tsawon shekaru 7 nan gaba. To Michael, bar mu karkare da jaridar Kala Kanto da ake wallafawa a Bangladesh. Ta yi sharhi game da yawan gawarwakin da ake tsinta a layukan dogo na ƙasar, waɗanda akasari jiragen ƙasan kan kashe su saboda sakaci wajen tsallakar hanya ko kuma hatsarin mota da jirgin ƙasa. To jaridar ta ruwaito binciken jami'an tsaro na cewa a cikin shekaru 6 da suka gabata akalla gawarwaki 5,587 aka tsinta a layukan dogo, daga cikinsu maza 4,284 ne, yayin da mata 1,303 ne. To abin da ya sawaka kenan gare ka, Michael.
To a gaida Zainab Ibrahim. Ƙungiyar da ke fafutukar tabbatar da gaskiya da amana wajen gudanar da ayyukan gwamnati a Najeriya ta Serap ta nemi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da gudanar da bincike akan bashin dala miliyan 3.400 da Najeriya ta ranto daga hukumar bada lamuni ta IMF, waɗanda ake zargin sun yi batar dabo. Muhammad Kabir Yusuf na ɗauke da rahoto a kai.
Kiran na ƙungiyar Serap ya biyo bayan rahoton bincike da ofishin babban mai bincike na ƙasa ya fitar ne, wanda ya bayyana cewar kuɗin sun yi ɓatan dabo, kiran da wasu jama'ar ƙasar su ma suka goyi baya.
Sunana Abdullahi Aliyu. Gaskiya ra'ayina shine tun da bincike ne babu laifi a yi domin a gano gaskiyar al'amari. Kada a yi ta tafiya a cikin duhu, kullum sai a fito a ce mana an yi kaza, abu ya ɓace ba a san yadda yake ba. To binciken shi zai nuna gaskiyar al'amari.
Sunana Sayyid Isa. Gwamnati gaskiya ta tsaya ta binciki wannan lamari, shi ne babban ni goyon baya na akan gwamnati ta tsaya ta yi bincike na gaskiya. Dalilin da yasa an so kuɗin domin talakawa su amfane shi kuma ba su amfane ba, saboda haka yasa muke so gwamnati ta tsaya ta yi bincike a gano abubuwan nan domin talaka su amfane shi.
Haka shi ma Malam Nasiru cewa ya yi akwai buƙatar binciken domin har kuɗin na nan lalle ne a fito da su a rabawa talakawa domin rage da suke ci na tsadar rayuwa.
Kamata ma yanzu gwamnatin ta yi bincike ta gano shin wa aka ba waɗannan kuɗin kuma me sun kai da su. In ma har ba a suna a jori guda, to ya kamata a san yadda za a ɗauko a Sai da za a raba mu talaka su dan amfana, saboda kaga abin zai rage mutane raɗaɗin da suke ciki na wanga tsadar rayuwar ta yawa daga ciki, sannan a san matakin da ya kamata a ɗauka don mutane su samu sa'ida.
Shi ma dai shugaban ƙungiyar yaƙi da cin hanci da rashawa kuma daraktan CISLAC, Auwal Musa Rafsanjani, cewa ya yi dole ne a bincika, domin a cewar sa in har aka bari aka ci gaba da irin wannan, to ba za a san inda ƙasa ta dosa ba.
An ce a karɓo basuna ne don a yi muhimman aikace-aikacen da za su iya taimakawa ƙasa da 'yan ƙasa, ba wai kawai a karɓo kuɗaɗe a sa a gaba a ringa tafiye-tafiye. Wannan shine Ummul abahisin da isa na ko kuɗin ruwan ma ba ma iya ma biya. To wannan ba ƙaramin illa ba ne wallahi, in dai aka ci gaba da irin wannan to ba za mu san inda muka dosta ba.
A nasa ɓangaren, masanin shari'a barista mai san Umar Koko cewa ya yi tsarin mulkin ƙasa ya wajabta hukumomin gwamnati ba da goyon baya wajen yaƙi cin hanci da rashawa ko kuma almundahana a dukiyar gwamnati.
Sashe na 15 sakin sashe na 5 tsarin mulki ya ce wajibci ne, dole ne ga duk wasu matakan gwamnati su ƙoƙari su yaƙi cin hanci da rashawa, kuma su yaƙi almubazzaranci da ake da kuɗin jama'a da kuma gina kai da kuɗin jama'a. Wannan yayi daidai, kamata ma a ce har sai ƙungiyar Serap ta fito da wannan bayani ba. To alhamdulillah, wannan kira ne na abin a yaba ma ƙungiyar.
Sai dai mai bawa shugaba Tinubu shawara ta fannin yada labarai, Abdulaziz Abdulaziz, ya ce shugaba Tinubu ba zai bari ba ko ya kau da kai a tafka rashin gaskiya ba.
Kamar yadda ita ƙungiyar Serap ta ke magana, na tabbata idan har akwai wani abu makamancin haka, misali akwai hukumomi aikinsu ne binciken irin waɗannan al'amuran, za su yi abin da ya dace a kai. Kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ba zai bari a kau da kai akan wani abu na rashin gaskiya in akwai ba.
Hausawa dai kan ce shin in babu kira to me ci gawayi. Muhammad Kabir Yusuf, Abuja, RFI Hausa.
To Najeriya ta doke ƙasar Afirka ta Kudu a wasan kusa na ƙarshe na cin kofin nahiyar Afirka da ke gudana a ƙasar Cote d'Ivoire. Ƙungiyar Super Eagles ta doke takwarata ta Bafana Bafana ne da ci 4-2 a bugun daga kai sai mai tsaron raga bayan an tashi karawar kunnen doki 1-1. Wannan nasarar ta baiwa Najeriya damar zuwa wasan ƙarshe. Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da tsohon sakatare janar na hukumar ƙwallon ƙafar Najeriya, Dr. Tijjani Yusuf, dangane da wannan nasarar, kuma ga yadda zantawarsu ta gudana.
To, Dr. Tijjani Yusuf, tsohon sakatare janar na hukumar ƙwallon kafar Najeriya. Da farko, ya ka kalli wannan nasara ta Najeriya a gasar AFCON?
To, sai dai mu gode ma Allah mun yi nasara. Don mun yi Allah ya ba mu sa'a muka yi nasara kan South Africa. Amma kaga duk wasannin da muka yi sa'a ne muka yi. Ba wai ba mu da 'yan wasan ba ne, muna da 'yan wasan. Amma a ce inda wasan ta mola teamwork ne, sai an haɗa kai a yi abin nan. Amma don 'yan wasa muna da wasa, amma gaskiya har yanzu ba su wasa kamar ƙungiya ɗaya wanda suka san juna.
Dakta, kamar baka gamsu ba kenan da yadda suka yi wasan nasu.
Sai ban gamsu sosai ba, tunda muna da manyan 'yan wasa fa duk cikin teams ɗin nan babu inda suke da 'yan wasa kamar Najeriya. Amma tunda ka san irin wasan ball, football, su basketball, su hockey, duk team game ne. Dole wannan ya san wannan. Muna su star wanda ake cewa stars wanda suna wasa ko ina a duniya. Amma gaskiya har yanzu in ka dubi team ɗinmu na yanzu da na da irin na 1994 World Cup ko Golden Eagle ɗinmu, kaga pattern ɗinsu daban ne. Har yanzu yadda na ce ba mu da team, muna da 'yan wasa ne ɗaya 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 ɗaya. In kana da team, in wannan ya yi haka sun san abin nan, to ba lokaci balle a tara su a su yi wasa. Kuma na biyu, rashin sa 'yan wasa na gida wanda suna nan suna da azzama, suna son su ma su nuna cewa sun iya wasa. Kaga su ba su jin tsoron su sa kafa su 'yan gida, tunda su ma suna son su tallata kansu ne a duniya don a san su. Don yanzu akwai masu neman 'yan wasa duk sun cike Cote d'Ivoire suna neman 'yan wasa sabbi da za su saya.
To, Dakta, lura da cewa ka taka gagarumar rawa wajen ci gaban ƙwallon Najeriya. Wannan nasara kan Afirka ta Kudu, menene tasirinta?
Wai tana da tasiri, kaga tun da muka fara wasa da ina jin wannan shine na ko na biyar da muke samun nasara a kansu, so ɗaya suka taɓa samun nasara a kanmu. So ya nuna su ne mata, mu ne mazan.
To, Dakta, lura da cewa yanzu Najeriya za ta buga wasan ƙarshe a ƙarshen makon nan, wani irin gyara kake so ka ga an yi domin ganin 'yan wasan sun taka rawa fiye da wanda suka yi yau?
Haji Bashir, ai is late yanzu. Wannan mai koyar da shi ne za su yi yadda na ce is late, wani gyaran da za a yi. Dole ya ci gaba haka. In ka lura, muna da 'yan wasa fa wanda wajen ƙwallon club club ɗinsu suna cin wasanni, amma kaga har muka zo za mu buga final yanzu, za ka ga goal ɗin da muka ci ba masu yawa ba ne, sai dai wannan ma da muka ci kan penalty muka ci guda huɗu ko muka barar da ɗaya, amma duk sauran sai daga ɗaya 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 ɗaya. Rashin sanin juna ne, kamar tsakiya ɗin nan, midfield attackers wanda za su dinga ba Osimhen ko ba su saba da juna ba ne yasa.
To a ƙarshe, Dakta, wane fata kake da shi dangane da wasan ƙarshe da Najeriya za ta yi?
Fatan alheri nake musu, Allah ya sa, Allah ya ba Najeriya nasara, tunda ƙasar mu ce, muna mata fatan nasara, Allah ya ba mu dan ya zama na huɗu kenan da za mu ci AFCON. Dama mun ci sau uku, kuma mu yi na huɗu wannan in Allah ya ba mu nasara, fatan da muke musu kenan.
Dr. Tijjani Yusuf, tsohon sakatare janar na hukumar ƙwallon kafar Najeriya, mun gode.
Na gode, Bashir Idris.
To ƙarshen kashi na farko na shirin kenan, sai kuma mecin kanan labaran. Mun ji cewa ministocin ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS ko CEDEAO sun gana Abuja, Najeriya game da rikicin da ya addabi yankin da kuma matsalar da aka samu da Burkina Faso da Mali da kuma Nijar. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kira ga 'yan tawayen M23 su kawo ƙarshen har-haren da suke kaiwa yankin arewacin Kivu.